أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Muharram, watan ɗaya, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 27 ga watan bakwai miladiya shekara ta 2024. Nike muku sallama ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na kitabin Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah, Imam al-Muhaddithin, Amirul Mu'minina fil Hadis, Muhammad al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, a satin da ya gabata mun karanta babubuka masu magana akan biyayya ga iyaye da kuma hakkin ‘ya'ya akan iyayensu da hakkin iyaye akan ‘ya'ya. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi, za mu ci gaba da karatu a wani hakki daban kuma, wanda shi ma yana da hakki da alaƙa ta zumunta, wanda shi ne waton maƙwabtaka. Zumunta wannan, kamar da nace, zumunta ba dole sai zumunta ta jini ba, akwai zumunta ta addini. To, don haka malam bayan ya kawo magana akan hakki na iyaye, to cikin fiƙihun nashi da fahimta da Allah ya bashi da hikima, ga wanda yake da babban hakki babu kamar wanda ake ce maƙwabci. To haka a yau littafan da suke gabanmu, shafi na 36, hadisi na 101 za mu tashi insha Allah. Hadisi na 101. Malam yake cewa: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce: باب الوصاة بالجار. باب الوصاة بالجار. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن يحيى بن سعيد قال أخبرني أبو بكر بن محمد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها. عن عمرة عن عائشة رضي الله عنهما، saboda dukkan su sahabbai ne. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya kawo ƙarƙashin daidai wannan babi, ya kira wannan babi, wanda babin shine na 55, ya ce babin alwasat. Wasat da wa fata wa, wasati da sadin swati. A luga ce ta wasiya, ana cewa wasat, ana cewa wasiya. Mun gane ko jama'a ko? To wasiya ake nufi. Babi wanda yake magana ga wasicci da wasiya bil jari, da maƙwabci. Wace irin wasiya ce za mu gani a cikin wannan hadisi? Idan aka ce wasiya a terms, a yare na musulunci, shine A saƙo ko aiki da mutum zai ba da domin zartar da shi bayan mutuwar shi. Mun gane ko jama'a ko? Amma a wani lokaci kuma wasiya tana iya ɗauka nasiha. Kamar da muka ga wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullah ausini, kai min wasiya, wato ausini ansihni, kai min nasiha. Wa qala la taghdab, kada kai fushi. Haka amma dai idan aka ce wasiya waccan ake nufi, amma tana iya ɗauka kuma ma'anar abin nan nasiha. To wannan a babi na 55 da Imam Bukhari ya kawo, za mu ga wace irin wasiya ce ga shi makwabci. Yake cewa haddathana Isma'il ibn Abi Aus qala haddathani Malik. Shi Isma'il ibn Aus shine malamin Imam Bukhari wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi gare shi. Shi kuma Isma'il ya ce Malik, wannan Malik Imam Malik kenan, shi ya bashi labari. Kun gane? Kamar da kuka sani Imam Malik shine ake cewa Imamu Ahlul Hijra, Imamu Darul Hijra. Mun gane ko? Wato Madina kenan. Shine shugaba. Har malamai suna karin magana la yufta wal maliku wa maliku fil Madina. Ba wanda ya isa ya fatawa alhali Imamu Malik yana Madina. Kuma Imamu Malik shine shugaba na duk waɗannan mazahib ɗin. Saboda duka mazahibul arba'a ɗin nan sun fito daga karanta so Imamu Malik. Har shi Abu Hanifa akwai ruwaya na cewa yana da ruwaya daga Imamu Malik. Kun gane ko? To Imamu Malik ya karanta da Imamu Shafi'i, ya karatu wajen shi. Bayan Imamu Shafi'i ya yi karatu an kawo shi wajen Imamu Malik, shi Imamu Shafi'i ya yi karatu wajen shi. Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ya yi karatu wajen shi. Sannan da yawa cikin malaman hadisi irin su Imamu Bukhari, irin su Imamu Muslim, mun gani, irin su Imamu abin nan At-Tirmidhi, dukkan su ɗaliban Imam Ahmad ne. Kun gani? To ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci ne, ana ce mai Imamu Darul Hijra. Malamai suna cewa hujja Allah ce akan ƙasa. Kun gane ko? Akan bayan Allah. Wani Imamul Mahadi yake cewa ban ga wani mutum ba wanda hankalin shi ya cika da yana da tsananin taƙawa irin Imam Malik. Malamai da yawa sun yi rubutu a kan shi da darajar shi, wanda Al-Hafiz Ahmad ibn Muhammad Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi littafi musamman kacokan akan darajoji na Imam Malik. Kai kan an haife shi dai shekara ta 93 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 93 bayan hijira. Don haka Imam Malik a kun ga ya haɗu da sahabbai ko? To ya haɗu, suna cewa tabi'i ne ko tabi'i tabi'in, amma dai a wanda la gubara alai shine tabi'i tabi'i. Kun gane ko? Wanda ke da shakku tabi'i ne shine Imam Abu Hanifa. To don haka shi Imam Malik ya yi karatu wajen yawa daga cikin tabi'ai. Kun gane? Kamar da aka ba da tarihin rayuwar shi cewa mahaifiyar shi ta yi goyon cikin shi har wajen tsawon shekara 3 kafin a haife shi. Ya rasu a shekara ta 179. An haife shi shekara ta 93, ya rasu 179. Shekara nawa kenan?
Yana shekara 50 da abin nan 85 kenan. Mun gane ko? Imma Abu Abdullah Imam al-Bukhari yake cewa duk cikin isnadi, chain of narrators na hadisi, babu wani isnadi da ya fi inganci wanda babu gubar a kan shi, as-sahhul asanid, irin kaji an ce an Malik an Nafi an Ibn Umar. Mun gane ko? An Malik an Nafi an Ibn Umar. Imamu Malik ya rawaito daga Nafi. Kun gane ko? Nafi ɗalibin Ibn Umar ne. Mun gane ko? A kun gane jama'a? Ɗalibin Abdullahi Ibn Umar ne shi Nafi. Kun ga Imam Malik ya yi karatu daga me? Daga tabi'i. Kun gane ko? Wannan kenan. To shi ya rawaito wannan hadisi, shi kuma an Yahya ibn Sa'id. Kun gane, daga Yahya ibn Sa'id. Wani Yahya ibn Sa'id ɗaya daga manya-manyan malamai ne na aljarh wa ta'dil, wanda su aka ce malaman jarh wa ta'dil ko cikin malaman hadisi, kun gane ko, manya ne, dan su ke faɗin wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza. Sun karanta tarihin kowa da inda ya karatu da inda ya je da me da me. Kun gane? Na'am, ya yi karatu wajen Imamu Shu'ba wajen shekara 20 wajen shi. Imamu Ahmad yake cewa ido na ba su taɓa ganin irin shi ba. Kun gane ko jama'a ko? A cikin tarihin shi wannan Yahya ibn Sa'id ake cewa a wajen shekara 40, shekara 40, muna ji ko, sallah ta abin nan rana bata taɓa karkatawa face ta same shi a cikin masallaci. Ga karatun Alƙur'ani, gane ko? Kai yana cikin a'lam. To shi wannan qala akhbarani Abubakar ibn Muhammad, ya ce Abubakar ibn Muhammad ya bani labari ana Amra, daga Amra. Wace ce Amra? A wannan ‘yar gidan Sayyidatina Aisha ce. Mun gane ko? Ita wannan Amratu. Mun gane? Ehin, sunanta Amra bintu Abdurrahman ibn Sa'ad. A mutumin Madina ce. Tana cikin wa'inda Sayyidatina Aisha radiyallahu anha take riko. Sannan in dai ana magana hadisin Sayyidatuna Aisha, ba wanda ya fi ta sanin hadisin Sayyidatuna Aisha. Ta rasu a shekara ta 106 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin tana shekara 77. To kun je da malamai su daga wane daga wane, kuma kowane wane ne sai an gane shi waye, ya yi karatu wajen wane ko bai yi karatu wajen wane ba, shekarar da ya ce ya je gari kaza, wane ne yana nan ko ya rasu, duka sai an tantance wannan. Ka duba dukkan malaman hadisai duk sai an yi musu haka fa. Malaman hadisi ba ƙaramin aiki suka yi ba. Mun gani? To daga Aisha, Sayyidatina Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anhuma, Allah shaida da ita Sayyidatina Aisha da ita da Amra din. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma kankaf kenan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibril, Sayyidina Jibril, mala'ika Jibril bai gushe ba, yusini bil jari, yana min wasicci da makwabcina. Annabi ya ce hatta zanantu, har na yi zaton annahu sayuwarithuhu, cewa idan wannan makwabcina ya mutu yana cikin waɗanda za su gaje ni. Malamai suka ce nan kuma gado ɗin zai ɗauka gado sawa'an kafiri ko musulmi, duk da cewa an samu istisna'i na cewa babu gado tsakanin kafiri da musulmi. Sannan sawa'an yana cutatar da kai ko bai cutatar da kai. Saboda ai shi gado babu magana cutatarwa, in dai ɗanka ne ko ka ji daɗin shi ko baka ji daɗin shi ba, dole zai gaje ka. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a kun ga wannan ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Wato Maganganu wasicci da nasiha Jibril ya zo yana ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan muhimmancin maƙwabci. Ka riƙe shi da kyau, kayi kaza, kayi kaza. Annabi ya ce abin da ni concluding a ƙarshe, na yi zaton magana ƙarshe zai cewa sannan ka sani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka rasu maƙwabcinka yana cikin masu gadonka. Allahu akbar. Saboda tsananin hakki da girma na maƙwabci. Amma yanzu ci gaban da aka samu na mai gina rijiya, muna da wannan. Maƙwabci yana da wannan daraja. Kai malam yake cewa nan mai sharhin Al'adabul Mufrad yake cewa kai cikin hakkin maƙwabci ma fa duk abin da ya kamata a ce ya sani, ya kamata yana cikin hakkin shi ka sanar da shi. Za ka yi tafiya, ya kamata ya sani maƙwabcinka. A wani abu za ka yi expansion na gidanka, ya kamata ya sani. Ba kawai ya gani ana saukar da yashi ba, ƙura na abin nan nashi, ana buge, ana abin gan kwano, bai kamata ba. Ya kamata duk wani abu ya sani. Kai kan duk wani abu a kanka ya kamata ya sani. Ba ce dole sai ka ga mai sirrin ka abin nan, amma shine immediate wanda yake kula da kai, wanda in baka nan, in wani bala'i ya tashi, in wuta ta tashi, shine wanda zai zo a kashe abin nan. Ya fi haƙƙi ta wannan ɓangare kanka fiye da kowa. Wannan kenan. Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba. Mala ya ce haddathana Sadaqa qala akhbarana Ibn Uyayna an Amr an Nafi' ibn Jubair an Abi Shuraih al-Khuzai عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari yake cewa Sadaqa, Sadaqa dai wannan kuka ji, to gashi sunan tun Sadaqa, kun gane ko? Kuma namiji ne ba mace ba, kun gane ko? Ehen, Sadaqa bin Fudail, baban shi Fudail kuma Abul Fudail Al-Maruzi Al-Hafiz, mahadaci abin nan, masanin hadisi ne shi wannan Sadaqa. To yana cikin malamai Imam Bukhari, kuma yana cikin waɗanda suka yi tafiye-tafiye wajen neman ilimin hadisi. Kun gane ko? Amintacce ne, an san shi ga ilimi kuma ga ƙoƙarin ya ɗabbaƙa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sani. Yana da daraja ƙwarai wajen malaman hadisi. Don haka a abin nan sun raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Wahab bin Jarir yake cewa sun raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a garuruwa na gabas ce na gabas. Don aka ce wannan kenan abin da ya je Asia da sauransu. Mun gane ko jama'a ko? Don haka shi wannan malami ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai ne na hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito hadisi wajensu. To shi kuma daga ya ce Ibn Uyayna, wannan ne Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna. Shi ma yana cikin malaman Imam Bukhari, amma a wannan ba Imam Bukhari bai ruwaito daga gare shi direct ba wannan hadisin, daga Sadaka. Kun gane ko? Daga Amr. Kun gane ko? Shi Sadaka daga Ibn Sufyan ibn Uyayna, shi Sufyan ibn Uyayna ɗaya daga cikin manyan manyan a'imma ne na hadisi. Daga Nafi ibn Jubair, mun gane ko? A duka an Abi Shuraih al-Khuzai, shi kuma daga anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abi Shuraih al-Khuzai an ce la yakhafu fillahi lawmata la'im, ba jin tsoron haɗa ma shugaba ko wani mai mulki gaskiya. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin Shugabanni na wancan lokacin na Madina ya haɗa rundunar yaƙi zai yaƙi Makka. Ana tsoron shi, kowa na tsoron shi. Ya ce ma shi wannan shugaban, ana ce Amr ibn Sa'id al-Ashdaq, wancan shine Amirul Madina. Ya ce za ka min izini in maka nasiha, na maka wani abu? Ya ce eh, ba komai. Ya an haɗa runduna ta yaƙi za a ce maka yaƙi. Kun san dama idan sarki ya ƙasura dai ba tsoron Allah ba, ƙoƙarin ya kai dominating ɗin wanda suke around, ai ta expanding ɗin abin nan territory ɗin su. Ya ce za ka min? Ya ce bismillah. Ya ce to na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li ahadin an yasfika biha daman. Baya halatta ga kowa tun daga yau ranar da aka yi fatawa Makka, baya halatta ga kowa shi zubar da jini a garin Makka. Don haka ka san abin da wannan na ji shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko haɗa ma shugaba gaskiya, san wanda yake jin ɗagawa ga giyan mulki ba ƙaramin aiki ba ne. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidu shuhada Hamza. Shugaba na shahidai shine Hamza. Wa rajulun, da mutumin da qala kalimati haqqin, ya faɗi maganar gaskiya inda sultanin ja'irin ko kuma inda amirin ja'irin, faqama faqatalahu, ya tashi ya kashe shi. Dan wahala gare ta. Sai jarumi. To wannan dai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi ya ce duk wanda ya yi imani, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Wannan aka ce wani uslubi ne na ƙara tunatar da kai, ba dan baka yi imani ba, amma a ƙara tunatar da kai a ƙarshe dai imani da Allah ɗin nan shine babban makasudi da gobe kiyama. To duk wanda yake da irin wannan imani, in dai har ya imani, to fal yuhsin ila jarihi, shi kyautata ma abin nan makwabcin shi. Kaga kenan rashin kyautata makwabci yana nuna abin nan rauni na imani. Ba wai rashin kyautata ma makwabci zai kore imani ba. Kun gane ko? Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakun akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Kun gane ko jama'a ko? La yuhibbu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba ana kore haƙiƙanin imanin ba, amma ana kore kammal tamba cika imani. To shi ma nan wanda kenan yake cutatar da makwabcin shi ya nuna bai da cikakken imani. Ka gani mahallin shahid shine wannan gaba ɗin da aka fara da ita. Sannan wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Duk wanda yayi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya girmama makwabcin shi, ya girmama baƙon shi. Baƙo shi ma yana daraja. Ka girmama shi ba tare da kallafawa tilasta ma kanka ba, ka saukar da shi. Kuma nan baƙo ɗin nan ko ka san shi ko baka san shi ba. Wani zai ce ai to yanzu kan babu security, to sai ka kai shi hotel, amma dai ba tare da kallafawa ba. Mun gane ko jama'a ko? Shi kuma baƙo kada shi zama abin nan mai nauyi. Ana son baƙo ya zama khafif, kuma da Laraba ke cewa mai sauƙi. Kada mutum ya baƙunci mutane shi yi ta requesting, baya cikin ladabi. Abin da aka kawo ma ka amfana da shi. Kada akwai kaza a kawo kaza. Mun gane ko? Ehen, wasu akwai irin baƙon da mata ma ba su son shi. Eh, a kawo kaza kullum cikin in dai ya zo to ba huta ba. Ko mai gidan bai requesting da take yi. Abin da aka kawo maka wadatu da shi. Yes, of course, in ya zama kana da wata rashin lafiya, abincin da aka kawo ma ba irin naka ba ne, wannan kana in ma kana da hali sai ka yi dubara, kila ka kyautar ka je ka samu abin ko ba tare da sun sani ba.
Ko kuma in babu matsala ka gaya musu. Amma dai kai wannan abincin bai kaza kaza. Wasu ba su kula fa. Ni ce wasu ba su kula da wannan issue ɗin. Ba su san mata suna abin nan ba su jin daɗin haka ne. Ah, to mace ce ta je ta yi abinci an wahala an abin nan, ka zo kana kushe mata. Ko mijinta da ya kawo abincin in yana kushe mata ba za ta ji daɗi balle kai. Don haka ya kamata su ma baƙo in kai ma ka duba abin da ya dace. Duk abin da ba dole ba kada ka kama tambayar shi. An gane ko? Ƙila babu. Kaga in babu ka sa mutane cikin damuwa. To haka wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Matuƙar abin da mutum zai faɗa in dai ba alkhairi ba ne to yayi shiru. Kun gane ko? In ba alkhairi ba ne to yayi shiru. Nan wannan magana jama'a ba ƙaramin hikima gare ta ba, na mutum ya yi shiru a ya faɗi alkhairi. Nan Imamu Shafi'i ya kawo a cikin littafin shi Al'um, sanannen littafi ne Al'um Shafi'i, yake cewa akwai wasu ladubba guda biyar da mutum ya kamata ya duba, sharuɗɗa ne guda biyar wanda kafin shi yi magana to ya auna su akan wannan skeli ɗin, in sun hau to, in ba su hau ba ba buƙata. Ok, guda huɗu. Na ɗaya, shin akwai buƙatar yin magana ko babu? Sannan in akwai buƙatar magana, in kai magana za ta jawo amfani ko ba za ta jawo amfani ba? Ko akwai buƙatar ta, in ya zan kai ba ta da wani amfani, to ba buƙatar kai. Akwai buƙatar fa kai magana, amma in kai ba za ta yi amfani, to ba buƙatar kai. Na biyu, duk maganar da za ka yi, shin a wurin da ya kamata ka yi ta ne? Kun gane? Akwai magana tana da kyau, amma waɗanda ya kamata ka yi musu ita ba su ba ne, ba su ma fahimtar ka. Don haka a nan bai kamata ka yi wannan magana ba. Na uku, duk magana da za ka yi, ko da tana da amfani, ka yi ta gwargwadon buƙata. Kada yes magana ka tana ma'ana, amma in mutum ya zo babu birki. Ana cewa Larabawa na cewa khairul kalami ma qalla wa dalla, la'anna kasratul kalami yusi ba'dahu ala ba'd. To ko za ka yi magana takaitatta, kada ka yi ta surutu, ka yi ta surutu. In surutun yawa sai wasu abubuwa kuma su zo su shiga. Na huɗu, ana son in mutum zai yi magana ya zama akwai hikima a ciki. Ka kyautata maganarka, saboda shi wanda yake da fasaha za ka gani mutane na son shi, mutane suna son su ji a tayyibul kalam, magana mai ma'ana. Kada magana ta fito da a ci babu ruwanka. A ka kyautata magana. Fir'auna ma an ce a kyautata mashi magana. To kai kan nan mala ya kawo cikin hakki na maƙwabci akan maƙwabcin shi shine ya taimake shi. In yana da buƙatar rance ya ranta mashi, ko shi ba da cutarwa ba. Kada mutum ya zo ƙilan maƙwabcin shi bai da amana ya ce to ai yana cikin hakki ka ranta mashi. In ka san kuɗinka ba za su ci wannan shari'a ba ta wuce ka ka cutar da kanka ba. In bai da lafiya ka je dubin shi. In ya mutu ko aka mashi mutuwa ka je ka yi ta'aziyya. In wani abin farin ciki ya same shi ka je ka yi mashi murna. Duka waɗannan yana cikin hakkin shi. Har yau cikin hakkin shi kada ka tsananta ka abin nan yi gini fiye da ginin shi, ka kare mashi iska. Haka ashe yin gini fiye da ginin shi ba hana ba, amma inda aka hana in ya zama za ka kare mashi iska. Akwai easement abin da masu turanci ke cewa. Wannan kenan. To ina ga muna ya ƙara hadisin ko? To.
Mala yake cewa babu haƙƙil jar, babi wanda ke magana akan haƙƙin maƙwabci. Gani ko shi wani babi ne duka yana da alaƙa da wancan. حدثنا أحمد بن حميد قال حدثنا محمد بن فضيل عن محمد بن سعد قال سمعت أبا ظبية الكلائية قال سمعت المقداد بن الأوس يقول سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه عن الزنا قالوا حرام حرمه الله ورسوله، فقال لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. وسألهم عن السرقة قالوا حرام حرمها الله عز وجل ورسوله، فقال لأن يسرق من 10 أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. Wannan hadisi ko shi kamar sauran da muka gabatar guda biyu, ga dai biyu din duka Imam Bukhari ya kawo su a cikin Sahih Bukhari. Shi ma wannan hadisi Imam Bukhari bai kawo shi, amma dai ya inganta, Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, kuma ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Mun gane ko? To don haka Imam Bukhari ya kawo shi nan, shi ma Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nashi. Shi Imam Bukhari yake cewa Ahmad ibn Humayd ya ba mu labari, shi kuma Ahmad ibn Humayd ya ce Muhammad ibn Fudail ya ba mu labari. Mun gane ko? Ahmad ibn Ubayd ibn Abul Hasan yana ɗaya daga cikin malaman Kufa, kuma ya san hadisan Ummu Salama, Ummul Mu'minin Ummu Salama. Saboda sanin hadisan Ummu Salama ake mai laƙabi da Daru Ummu Salama. Daru Ummu Salama. Kun ga kamar da wancan Amara, ita kuma ba wanda kai ta sanin hadisan Sayyidatina Aisha. To shi kuma wannan Ahmad ibn Humayd ba wanda kai shi sanin hadisin Ummu Salama, don shi ne ana ce mai ma Daru Ummu Salama. To daga Fudail. Fudail ɗin nan mutumin Kufa ne ko shi. Kun gane ko? Mutumin Kufa ne. Malami ne, wasu suna zargin shi da Shi'a, amma dai Shi'a shi bata hana a ɗauki hadisi gare shi ba, dan wajen hadisi ɗin yana adalci ƙwaran gaske. Kun gane ko? To daga Muhammadu ibn Sa'ad, kun gane? Daga shi ko Muhammadu ibn Sa'ad daga Aba Zabiya. Yau dai muna ta ganin sunaye daban-daban. Ga Sadaka, mun gane ko? Ga Aba Zabiya, mun gane ko? Ta a wannan shi wannan Aba Zabiya ɗin nan Al-Kula'i qala sami'tu al-Miqdad ibn al-Aws yaqul sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabban shi, sannan yana jawa musu tambaya domin ya jawo da drawing attention ɗin su. Yace me ya kuke ganin zina? Sai suka ce qalu haram, haramun ce, Allah da manzon shi sun haramta. To sai annabi ya ce to wallahi li an yazni ar-rajul, mutun da mutun shi zina bi asharata niswa, da mata 10, aisar alaihi, yafi sauƙi gare shi min an yazni bi mar'ati jari, daga yayi zina da matan makwabcin shi. Bala'i ne, saboda me kaga tafi kusa, ya amince maka, kila ma yayi tafiya. Kun gane ko? To ashe ana zaton wuta makera aka same ta a masaka. Ina zaton kai zaka samu shi, ashe kana nan kana cutatar da shi. Kuma nan malamai suka ce nan makwabci, kamar da ka sani alo barista, wanda immediate aikin ka yake affecting din shi shine makwabcinka ko? Who is your neighbor? The one that aikin shi, immediate aikin ka zai affecting din shi. Don haka neighbor ba wai kawai neighbor da muka sani na gidaje ba, har wanda yake cikin gidanka he can be your neighbor. Don haka nan malamai suka ce nan hadda ya wadda za a baka amana, ƴan riƙo, ita ma tana yana cikin wannan bala'in. Da duk wanda za a amince maka da ita, kila ma'aikaciyarka ce ko ni, To shi ma yana cikin wannan bala'i, wal iyazu billah. To kwamma abin da fi sauƙi mutum mata waɗanda ba waɗannan ba da 10 fiye da mutum. To haka ka duba irin gravity na offense ɗin. Allah ya tsare. Har wayo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya tambaye su game da sata, suka ce haramun ce, Allah da manzon shi sun haramta. Sai Annabi ya ce to wala mutum ya je ya yi sata a gidaje 10 ya fi sauƙi gare shi daga ya yi sata a gidan maƙwabcin shi. A gani? Haka wannan duka yana nuna muna a waton wannan amana da aka ba mutum, da sakin jiki da aka ba mutum, mutum ya zo ya ci wannan amana ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda mutum shi ya san halin abin da shige da fice na wancan gidan. Kun gane ko? Da maƙwabta da abin da duk abubuwa, sannan ya amfani da wannan information ya cutatar da jama'a. Haka haramun ne. Allah ya samu dace. Za mu ƙara minti nawa muka yi? To, eh? To, za mu ƙara ko? To, sai mu je hadisi na gaba. Mala ya ce babun yabda'u bil jari. حدثنا محمد بن منهال قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا عمر بن محمد عن أبيه عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل يوصني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Wannan hadisi wanda Muhammad ibn Minhal ya rawaito, kun ga Imam al-Bukhari cikin hikima ce ta abin nan, a ta rawaito hadisi, zai kawo maka hadisi babi daban-daban amma da isnadi daban-daban. Yanzu kaga wannan hadisi mun gane shi can a farkon babin da muka fara, ko ba haka ba? Farkon babin da muka fara mun ga wannan mazala Jibrilu Yusini. To sannan yanzu ya kawo shi, amma a wancan babin ba wanda ya ruwaito wannan hadisin ba, ba shine ya ruwaito shi a wannan ba. Kun ga wancan daga Ismail ibn Aus, daga Imam Malik, daga Yahya ibn Sa'id, daga Abubakar bin Muhammad, daga Amra sai zuwa Aisha. Shi kuma wannan fa Muhammad ibn Hal, Yazid ibn Zurai'in, da Umar ibn Muhammad, daga baban shi shi Muhammad kenan, daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Kun ga wancan Sayyidatina Aisha. Shi wannan kuma a ƙarshe sahabin hadisin Abdullahi Ibn Umar. Kun gane jama'a? Amma dukkan su hadisi guda ne. Wannan shine ilimi na malamin idan Imam Malik, Imam Bukhari ko malamin hadisi ya ji hadisi wajen wannan, bai hana kuma in ya ji shi ƙara ji. Wannan yana ƙara ƙarfafar da hadisi da kuma wani ƙari da wanda babu cikin wancan ka same shi cikin wannan. To amma in ka duba nan duka wording ɗin su guda. Kun gane ko jama'a ko? To Muhammad ibn Minhal ɗin an ce yana cikin manya-manyan malamai na hadisi wanda suna da har da ƙwarin gaske, ga har daga hankali. Mun gane? A Abu Zar'a Razi yake cewa ya je wajen shi yana son ya karanta mai tafsiri, wani tafsirin wani malami, tafsiri fa gaba ɗaya, tafsirin Abu Rija. Ya zo ya karanta mashi gaba ɗaya rabin tafsirin a kan shi. Ya ce sake dawo, dai sake dawo ya ƙarasa mashi daga inda ya tashi. Mun gane ko jama'a ko? To shi ma da yake cewa daga wannan Muhammad an abihi an Umar an abihi, shi wannan Umar ibn Muhammad ɗin nan yana ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Umar. Kun gane? Abdullahi ibn shi wannan shi Umar bin Muhammad, kun gane ko, yana cikin jikokin Abdullahi Ibn Umar daga Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne. Sai da mafi yawan zaman shi a garin Sham.
Lokacin da ya zo aka ce Bagadada a Iraki, sai mutane suka suna cewa ku zo ku ga Umar, ku zo ku ga abin nan, ku zo ku ga Ibn Umar. Jika ne amma saboda tsananin kama da shi, kuma ya biyo kakan saboda an ce wani huge ne, ga girma ga jiki. Kun gane ko? Ga haiba. Kun gane ko? Wani daga cikin malamai ana ce mai Abdullahi ibn Dawud yake ce shi bai taɓa ganin dogon mutum ba irin shi. Kun gane ko? Ehem. To an ce in ma ya saka abin nan a silken Sayyidina Umar sai ya ja shi dan ya ma mai kaɗan, dan wato ya ma Sayyidina Umar ɗin girma. Eh, sai ta ɗan gelewa. To daga shi wannan Umar ibn Muhammad ɗin, daga baban shi Muhammad, shi kuma Muhammad kaga bin Yazid bin Abdullah, Yazid dan Sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn Khattab. Me yake cewa? Yake cewa Jibrilu bai gushe ba yana min wasici da makwabci na hannu zaton in ya mutu zai gaje ni. Kun ga kamar wancan dai ni bayanin shi. To sai mu je hadisi na gaba. Mala yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن داود بن شابور وأبي إسماعيل عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو أنه ذبحت له شاة فجعل يقول لغلامه أهديت لجارنا اليهودي؟ أهديت لجارنا اليهودي؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما زال جبريل يوصني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. الله أكبر. Duba ga wata riwaya ta nawa? Ta uku. Kuma ko ita wannan riwaya ta uku ba daga wa'ancan ba, ba daga Muhammad ibn Minhal ba, kun gane ko? Ba daga Ismail ibn Abi Uwais ba, kuma sahabin hadisin ba sai da tana Aisha bace, ba kuma Abdullahi Ibn Umar ba, kun gane ko? Duk da cewa nan za mu ga Amra a gaba yake cewa to shi wannan Muhammad ibn Salam ya ba mu labari daga Sufyan ibn Uyayna, daga Dawud ibn Shabur ɗinnan, kun gane ko? Daga Abi Ismail, daga Mujahid, daga Abdullahi ibn Amr. Kun ga wannan Abdullahi ibn Amr, Amr ibn al-As kenan, kun gane ko? Ɗaya daga cikin abadila. Kun sa akwai wanda aka ce ma abadila cikin sahabbai. Kun gani Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Kun gane ko? Wasu na sa Abdullahi ibn Mas'ud, amma dai suna fitar da shi sai a sa Abdullahi guda, saboda shi Abdullahi ibn Mas'ud kun ga babba ne a shekaru. Annahu zubihat lahu shatun, an yanka mashi yar burguma akuya. Sai yake ce ma yaron shi, shin wancan kun ba maƙwabcinmu ba Yahudan nan? Ajima ajima yana tambaya ce don haka da a escaping din shi. Yace wala dalili kuma da yasa kuka gani ina ta cewa hannan naji manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibrilu bai gushe ba yana min wasicci da makwabcina, har nayi zaton idan nan mutu zai ce makwabcina zai gaje. Kun ga ruwaya ta uku, guda daga Sayyidatina Aisha, ta biyu daga Abdullahi Ibn Umar, ta uku daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Haka kai kan a wannan hadisan ba ƙananan hadisai bane. To har yanzu shi kuma wannan na huɗu ɗin daga Muhammad ibn Salam ɗin nan wanda na gaba ɗin nan, kun gane ko? Amma Muhammad ibn Salam amma daga Aisha yake cewa na haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Abdul Wahhab al-Thaqafi qala sami'tu Yahya ibn Sa'id yaqulu haddathani Abu Bakar ana Amra haddathathu annaha sami'at Aisha radiyallahu anhuma تقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما زال جبريل يوصني بالجار حتى ظننت أنه سيورث. Kun ga daga wannan Muhammad ibn Salam ɗin da muka faɗa wanda ya rawaito hadisi na 105. Amma nan ba Sufyan ya bashi labari ba, Abdul Wahhab Thaqafi yake cewa ya je Yahya ibn Sa'id yana cewa haddathani Abubakar an Amra, wancan Abubakar ɗin. Kun gane ko? Kun ga isnadin ya zo ya haɗe ko? Daga ita kuma Amra ta ba shi labari ta ji Sayyidatina Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da makwabci hatta zanantu annahu sayuwarrisu, ni zaton in nin mutu zai gadar da shi. Allahu akbar. Haka jama'a, a lallai hakkin makwabci ba ƙarami ba ne akan makwabcin shi. Fatar Allah ba mu ikon saukar da wannan nauyi. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, ki taimake ƙasar mu, ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.